Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 16 cikin watan Mayu, shekara 2022. Allah na Ibrahim, Allah na Ibrahim, inda aka ba mu karatu yana daga Farawa Sura 17 aya 1 zuwa 8. Farawa Sura 17 daga aya 1 zuwa 8. A lokacin da Abraham yake da shekaru 99, Ubangiji ya bayyana a gare shi ya ce masa, "Ni ne Allah mai iko duka, ka yi mini biyayya ka zama kamili, zan yi maka alkawari in baka zuriya mai yawa." Sai Abraham ya yi ruku'u, Allah kuwa ya ce masa, "Wannan shine alkawarin da zan yi maka, za ka zama uba ga al'ummai masu dimbin yawa. Ba za a kara kiran sunanka Abram ba, amma sunanka zai zama Ibrahim, gama na sa ka ka zama uba ga al'ummai masu dimbin yawa. Zan azurta ka ainun, daga gare ka kuma zan yi al'umma, daga gare ka kuma sarakuna za su fito. Zan kafa alkawarina da kai, da zuriyarka a bayarka, cikin dukan tsararrakinsu, madawamin alkawari kenan, in zama Allahnka da na zuriyarka a bayanka. Zan baka kai da zuriyarka a bayanka ƙasar bakoncinku, wato dukkan ƙasar Kan'ana ta zama mallakar har abada, ni kuwa zan zama Allahnsu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Hada cewa tana daga Fitowa Sura 3 aya 6, Fitowa Sura 3 aya 6. Ya kuma ce, "Ni ne Allahn ubanku, Allah na Ibrahim da Ishaku da Yakubu." Musa kuwa ya ɓoye fuskarsa, gama ya ji tsoro ya dubi Allah. Fitowa Sura 3 aya 6, Fitowa Sura 3 aya 6. Ya kuma ce, "Ni ne Allahn ubanku, Allah na Ibrahim da Ishaku da Yakubu." Musa kuwa ya ɓoye fuskarsa, gama ya ji tsoron ya dubi Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Allah na Ibrahim, Allah na Ibrahim. Kaunataccen Ubangiji, a cikin ayar tunawa a yau, daga Fitowa Sura 3 aya 6, Fitowa Sura 3 aya 6, Allah ya gabatar da kansa ga Musa a matsayin Allah na Ibrahim, na Ishaku da kuma Yakubu. Kaunataccen Ubangiji, a matsayina na Bayarabe ni Baba Adeboye, a ƙasarmu na Yoruba inda na fito, ma'anar sunan mutum yana ba ku zurfin fahimta game da irin mutumin nan. Kaunataccen Ubangiji, don haka, domin mu samu zurfin fahimta game da wane ne Allahnmu da gaske, za mu ɗauki kwanaki domin nazarin wannan gabatarwa da ta ce, "Ni ne Allah ubanku, ni ne Allah na Ibrahim da na Ishaku da na Yakubu." Bari Ubangiji Allah ya bishe mu, ya kuma ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, menene ma'anar gaskiyar cewa Allah shine Allah na Ibrahim? Yana nufin cewa shi Allah ne mai albarka. Idan muka duba Farawa Sura 12 aya 1 zuwa 3, Farawa Sura 12 aya 1 zuwa 3, za mu fahimci cewa shi Allahn Ibrahim Allah ne mai albarka, kuma yana da shi a yalwace, kuma yana bayarwa ga duk waɗanda suke nasa ne. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Farawa Sura 24 daga 34 zuwa 35, Farawa Sura 24 aya 34 da 35, za mu ga cewa bawan Ibrahim ya ce, "Allah ya albarkaci Ubangiji na ƙwarai da gaske." Har ila yau, ashe sunan Allah na Ibrahim yana gaya mana cewa shi Allah ne mai cika alkawali. Wato, banda Allah mai albarka, na biyu shine Allah mai cika alkawali. Wa'yansu za su iya su yi alkawali ba su cika ba, amma banda Allahn Ibrahim.
Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta domin mu kasance ‘ya'yansa, mu mori albarkarsa da cikar alkawarinsa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 9, Maimaitawar Shari'a Sura 7 aya 9 tana gaya mana cewa shi Allah ne mai kiyaye alkawari, kuma mun gan hakan tsare a batun Ibrahim. Domin idan muka dubi Fitowa Sura 2 aya 23 zuwa 24, Fitowa Sura 2 aya 23 zuwa 24, za mu ga cewa lokacin da ‘ya'yan Isra'ila suke shan wahala a Masar, Littafi Mai Tsarki ya ce, Allah sai ya tuna da alkawarin da ke tsakaninsa da Ibrahim. Wannan ma ya daɗe bayan mutuwar Ibrahim. Amma duk da haka, a cikin Fitowa Sura 3 aya 6 zuwa 12, Fitowa Sura 3 aya 6 zuwa 12, Allah sai ya yanke shawaran yin wani abu game da yantar da Isra'ilawa daga Masar. Don haka mun ga cewa Ubangiji ya yi wa Ibrahim alkawari bayan mutuwar Ibrahim da daɗewa sosai, amma ga shi nan Ubangiji har yanzu ya tuna da wannan alkawalin, kuma ya cikita ta, kuma ya fidda ‘ya'yan zuriyan Ibrahim daga ƙasar bauta na Masar ya kai su ƙasar alkawali. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, Allah na Ibrahim Allah ne mai albarka, saboda haka duk masu bautawa Allah na Ibrahim, to idan ana yin haka, ana da hakkin samun albarkan Ibrahim. Kaunataccen Ubangiji, mun sha jin waƙoƙi da ake yi batun a Turanci ana cewa albarkun Ibrahim nawa ne, Abraham blessings are mine, Abraham blessings are mine. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda na Ubangijin Ibrahim ne, to yana da hakkin samun wannan albarka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin moran wannan albarkan Ibrahim a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, amma sai na lura cewa ya kasance Kiristoci, wasu Kiristoci ba su moran wannan albarka na Ibrahim ba. Wataƙila dalilin yana da alaƙa da abin da Allah ya gaya wa Ibrahim a cikin Farawa Sura 17 aya 1. Farawa Sura 17 aya 1. Menene Allah ya gaya wa Ibrahim? Ya ce, sa'ad da Abraham yana da shekara 99, Ubangiji ya bayyana gare Abraham, ya ce masa, Ni ne Allah Maɗaukaki, ka yi tafiya a gare ni ka zama cikakke, wato ka zama kamilele. Allah ya yi alkawari ga Ibrahim fiye da shekaru 25, amma sai da Ibrahim ya fara tafiya a gaban Allah cikakke kamilele kafin alkawalin ta fara cika. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu biyayya ga duk wani umarni da Allah ya ba mu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunace ta Ubangiji, idan muka dubi Farawa Sura 21 aya 5, Farawa Sura 21 aya 5 ta gaya mana cewa Ibrahim yana da shekaru 100 sa'ad da aka haifi Ishaku, wato bayan watanni 9 da Allah ya yi magana da shi Ibrahim ya gaya masa ya zama cikakke, to bayan lokacin nan ne alkawalin Ubangiji ta fara kasancewa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, ni Baba Adeboye ina ce muku ku gaskanta ni da gaske. Idan kun fara rayuwa mai tsarki, to lalle albarkan Ibrahim za ta bi ku. Ba wai za ta bi ku kawai ba, za ta saɗu da ku, za ta kuma wuce ku. In ta wuce ku ba wai ta bar ku ba, a'a, ta wuce ku ne tana jiran ku a gaba. Yayin da kuna zuwa, sai kuna saɗuwa da ita, kuna cin gaba, kuna moranta. Don haka, Mu zamanto cewa mun gaskanta cewa za mu ba da kanmu ga Ubangiji, mu yi rayuwa mai tsarki domin mu mori albarkar Ibrahim. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, akwai waɗansu ƙananan zunubai, waɗannan ƙananan zunubai da ake yi har yanzu za su hana alkawalin Allah su cika a rayuwa, idan ba dakatar da su nan da nan ba. Kaunataccen Ubangiji, idan akwai abin da zai hana morar albarkar Ibrahim, to su ne irin waɗannan zunubai da kula yomi suna hararranmu a fuska. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana tsotsayin faɗawa a cikin sunan Yesu, amin. Waɗannan ‘yan ƙananan dilloli suna lalatar da kurungar innabi, a kawar da su a yanzu. A turanci ana ce little foxes that spoil the vine, wato ƙananan dilloli, wato dila masu yawa dilloli suna lalatar da kurungar innabi. Zunubai kanana da bai kai ya kawo ba, fushi, rashin magana da juna da sauransu, abubuwa kanana da bai kai ya kawo ba, sai mu ga sun hana mu morar wannan albarkar Ibrahim. Bari Ubangiji Allah ya buɗe idanunmu mu yi gyara, mu tuba, haka nan mu mori wannan albarka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi da aka bamu a yau an ce mana zunubi yana hana cikar alkawarin Allah a cikin rayuwar ‘ya'yansa. Darasi da aka mai da hankalinmu a kai ta ce zunubi yana hana cikar alkawarin Allah a cikin rayuwar ‘ya'yansa. Bari Ubangiji Allah ya kawar mana da zunubi, ya kuma ba mu alheri mu yi rayuwa bisa nasara kan zunubi, domin mu mori duk wani alkawali da ya mana a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna kalmasa Ezra Sura 8, sai mu shiga Nehemiya Sura 1. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna kalmasa Ezra Sura 8, sai mu faɗa Nehemiya Sura 1. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri, ya zama mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.